Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da ma'azartar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aiman. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Yarima Jawad, wanda yake zuwa muku a duk ranar Talata, warrafar shahararriyar marubuciyar nan Sumayya Salis Sadiq, wanda ni Ummu Aiman zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Yarima Jawad ya je gidan su Arif. Arif ya kalli Yarima Jawad wanda ya lumshe idanunsa yana zuba murmushi. Ya ce, "Yarima Jawad, da alamu akwai wani abin farin ciki da ya same ka." Buɗe idanunsa ya tar a fuskar Arif, sannan ya ce, "Arif, Zaljamil sun dawo. Ka ga yadda ta girma ta ƙara wani kyau, wallahi za ka rantse cewa ba ta haɗa jini da Najeriya ba." Arif cike da farin ciki da ɗauki ya ce, "Kai, a lallai abokina, ka ce bikin naka ya ƙarato, irin wannan farin ciki haka?" Yarima Jawad ya maka wa Arif harara ya ce, "God forbid, Zaljamil ai ƙanwata ce, kana tunanin zan iya auren ta? Tun ba yau ba ka san irin son da nake wa Baby Zaljamil, amma ta ‘'yan uwantaka ce kawai." Murmushi Arif ya yi da ya tuna wani abu. "Ok, Yarima Jawad, gaskiya na gane manufarka, amma idan babu damuwa ina son ka haɗa ni da Zaljamil mana." Kwaf ɗin hannun Yarima Jawad ne ya faɗa a ƙasa wanda sai da ya fashe. Duk ya wani rikice, cikin rawar murya ya kalli Arif, "Wai Zaljamil kake so?" Wani shu'umin murmushi Arif ya yi, "Eh," ya faɗa wa Yarima Jawad. Wata zufa ce ta lulluɓe shi, da ƙyar ya iya controlling ɗin temper ɗin shi, ya kuma kallon Arif. Gaba ɗaya yanayinsa ya sauya, sai da ya haɗiyi wani yawu mai ɗaci sannan ya ce, "Sai ka iya Larabci kafin ka je." Murmushi Arif ya yi, "Kai, na yi murna babban yaya, dan dai Larabci, ai mun iya haza da hazihi." Wani kallo Yarima Jawad ya watsa masa wanda bai san ma ya yi ba. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Yarima Jawad ji ya yi gaba ɗaya hirar ta ishe shi, don haka ya miƙe yana duba watch ɗin da ke ɗaure a hannunsa. Wata iska ya furzar sannan ya kalli Arif. Gaba ɗaya yanayinsa ya canza. "Zan wuce," ya faɗa a sanyin murya. Tashi tsaye Arif ya yi sannan ya kalli Yarima Jawad ya yi murmushi. "Ok babban yaya, mu je na raka ka gida, don ina son na fara ganin my heart desire," ya faɗa yana shafa sumar kansa. Yarima Jawad ji ya yi kamar Arif ya soka mishi mashi, don haka bai iya cewa komai ba ya ɗauki hanyar barin falon. Bayansa Arif ya bi yana dariya ƙasa-ƙasa. Yarima Jawad shiga motar ya yi, yana jiran ƙarasowar Arif su wuce. Arif na ƙarasowa ya sunkuyo da kansa daidai Yarima Jawad, fuskarsa ɗauke da murmushi. "Babban yaya, ba zan samu damar bin ka ba yau, amma gobe zan zo zance wajen my heart desire, don Allah a gyara ni a wajenta." Wani ƙululin baƙin ciki ne ya tokare wa Yarima Jawad a maƙogwaro, da ƙyar ya yi murmushin da bai kai zuciya ba, ya amsa wa Arif da "Okay." A taƙaice suka yi sallama, Yarima Jawad ya ja mota da gudu ya nufi gida. Wani shu'umin murmushi Arif ya yi wanda shi kaɗai ya san manufarsa, da haka ya shige gida. Yarima Jawad kam Allah ne ya kai shi gida, bai tsaya ko ina ba sai fat ɗin shi. A nan ya ajiye motar ya yi ciki, gaba ɗaya ransa a ɓace yake, kuma ya rasa dalilin ɓacin ran, to me yake shirin faruwa da shi? Bala ya fito daga kicin ya ga shigowar Yarima Jawad a fusace. Daga gani ya san babu lafiya, don haka ya ruɗe, don ya san abin sai ya shafe shi. Yarima Jawad bedroom ɗin shi ya nufa, yana shiga ya cire kayan jikinsa ya saka na wanka, ya nufi toilet, don wani bala'in zafi yake ji da ba zai iya jiran Bala ya zo ya haɗa masa ruwa ba. Da sallama Bala ya shigo ɗakin yana rarraba ido, jin saukar ruwa a toilet ya ƙara firgita shi. Shi kenan Yarima Jawad ya gaji da jirana har ya shiga toilet da kanshi. A gurguje Bala ya kwashe kayan da Yarima Jawad ya cire, ya nufi wardrobe ya ɗauko masa wata red riga mai ƙaramin hannu, sai wando three-quarter black colour, ya ajiye a gefen bed. Da sauri Bala ya fita ya nufi kicin don kar girkin da ya ɗora ya ƙone, don wannan ya fi masa komai tashin hankali, saboda Yarima Jawad baya son jin ƙauri ko kaɗan, Ballantana a ce abincin da zai ci ne yake ƙaurin. Yarima Jawad kam banda sakarwa kansa ruwa babu abin da yake yi. A hankali ya ji sanyin ruwan yana ratsa shi, don haka ya haƙura ya fito ɗaure da tawul a waist ɗin shi. Wajen standing AC da ke ɗakin ya nufa. A hankali ya kai ta ƙarshe don ya ji sauƙi a ran shi, sannan ya dawo ya nufi dressing mirror. Kayan da Bala ya ɗauko masa ya saka, ya faɗa lumtsumemen gadonsa yana kallon silin. Knocking Bala ya yi, sannan ya shigo ɗakin, hannun shi ɗauke da tire. Gaba ɗaya Yarima Jawad ya tafi duniyar tunanin da bai san ma abin da yake tunanin ba. "Ranka ya daɗe," Bala ya faɗa cike da ladabi. Firgigit Yarima Jawad ya yi, ya ɗago kai ya kalli Bala. "Na'am Bala, akwai matsala ne?" "A'a ranka ya daɗe, ga abinci na kawo maka." "Ok, ajiye Bala," ya faɗa bayan ya lumshe idanunsa. Jiki babu ƙwari Bala ya ajiye abincin ya fita daga ɗakin. Yana nazarin yadda Yarima Jawad ya shiga damuwa irin haka, ko mai ya same shi, Allah masani. A ɓangaren Zaljamil kuwa, tana gama shan kofi ta faɗa wanka. Tsayawa kallon kyau da tsarin toilet ɗin ta yi, gaskiya ɗakin nan da toilet ɗin nan sun yi masifar burge ta, don a gidansu kaɗai za ta iya ba da labari. Ta daɗe a bathtub sannan ta fito ɗaure da ƙaramin tawul da kaɗan ya rufe mata cinyoyinta, gashin kanta a jiƙe alamar ta wanke shi, sai faman goge shi take yi, ranta duk a ɓace. Duba ɗakin ta yi ta ga ba kayanta, don haka ta shiga ruɗani, ita ba sanin kan gidan ta yi ba. Ba ta son fita ta haɗu da kowa, ga shi ba a sai mata layin Najeriya ba, ballantana ta kira mom. Tun daga ɗakin ta fara sanda, a hankali ta murɗa handle ɗin ƙofar ta leƙa. "Oh my God," Zaljamil ta faɗa a fili, ganin kyawu da tsarin falo ɗin ya burge ta, ga sanyin AC da ya haɗu da air freshener. Sosai Zaljamil ta buɗe ƙofar, hancinta na shaƙa. Da sauri ta tuna abin da ta fito yi, don haka a hankali ta fara ƙarewa falon kallo. Wani murmushi ta saki ganin trolley ɗinsa a can gefe. Cikin sanda da kallon hanya Zaljamil ta ƙarasa gaban trolley ɗin. Duk abin da Zaljamil ke yi, Mom na kallon ta ta window ɗin ɗakinta. Sosai Zaljamil ta bawa Mom dariya. Zaljamil kenan, za ki yi ki gama. A hankali Zaljamil ta fara jan trolley ɗinta, ta yi hanyar ɗakinta. Ji ta yi an bankaɗo curtain ɗin falon. Wani bugawa zuciyar Zaljamil ta yi, tana barazanar fita daga ƙirjinta. Tsayawa cak ta yi don ta kasa ɗaga ƙafarta. Ba ta san sanda hawaye ya fara bi mata idanunta ba, shi kenan yau ta shiga uku, kowane irin mutum za ta gani. "Anty Zaljamil," Nawal ta kira ta. Da gudu ta nufi Zaljamil ta rungume ta ta baya. Wata ajiyar zuciya Zaljamil ta sauke wanda sai da Nawal ta ji. Don haka ta zagayo gaban Zaljamil tana kallon fuskarta. "Oh my God," Nawal ta faɗa. "Anty Zaljamil, wa ya saka ki kuka?" Da sauri Zaljamil ta fara goge hawayen fuskarta don ta manta sun fito. Murmushi ta ƙirƙiro ta kama hannun Nawal. "Babu komai baby Nawal, zo mu je ciki na shirya." "Okay my aunty." Zaljamil ta kama trolley ɗinta ta shige da sauri don kar tsautsayi ya sa wani ya shigo. Hand dryer ta fara ɗaukowa ta zura a socket ta fara busar da gashin kanta. Nawal kam sai surutu take mata, Zaljamil na kwasar dariya. A hankali ta ji ƙaunar Nawal na shiga ranta. Bayan gashinta ya bushe, ta fito da mayukanta na shafawa da na gashi. Sosai Zaljamil ta gama da shafa, ta kuma nufi trolley ɗinta don ta canja kaya. Wata purple gown ta sa wacce aka yi mata ratsi da yellow. Abinka da farar fata sun bala'in karɓar jikin Zaljamil. Ga rigar daidai ita, bata mata yawa ba, bata yi mata kaɗan ba. Nawal sai yaba kyawun da antinta ta yi take, "Wallahi Anty Zaljamil kin yi kyau, dama akwai mata irin ku a duniyar nan?" Nawal ta faɗa hannunta a kan bakinta irin mamakin nan take yi. Kamo hannunta Zaljamil ta yi tana tuntsura dariya. "Shi, gaskiya baby Nawal za mu cire bakinki, mu ajiye a gefe." Idanu Nawal ta fito da shi. "I'm sorry my aunty. Kin san haka Uncle Jawad yake faɗa." Ji ta yi gabanta ya faɗi. Ajiyar zuciya ta yi ta maimaita. Jawad, ba dai wanda mom ɗinta ta bata labari ba. Gaba ɗaya ta shiga tunani. In dai shi ne, tana son ganinsa, amma ya yake? Baƙi ne ko fari ne? Mai kyau ne ko mummuna? A hankalin labarin mom ya dawo mata, Yarima Jawad kyakkyawan gaske ne. "Oh aunty, na manta, sarki mai murabus, yanzu ya ce mini zai taho duba ki. Na san ma yana hanya, kin san ya zama old man, tafiyarsa sai a hankali." "What?" Zaljamil ta faɗa da ƙarfi wanda sai da Nawal ta tsorata. Kallon anty ɗin nata ta yi. "Anty Zaljamil," idanunta ne ya kawo ƙwalla, don haka hankalin Nawal ya kuma tashi. "Mai anty, ki faɗa mini mana."
Zaljamil kan banda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un babu abin da take nanatawa a zuciyarta. Dabara ce ta faɗo mata, don haka ta yi wa Nawal raɗa a kunne. Dariya Nawal ta yi, "Ha ha, my aunty, kar ki samu matsala." Jin an fara murɗa handle ɗin ɗakin Zaljamil ya sa Nawal da Zaljamil suka kashe wa juna ido. Da gudu Zaljamil ta haye gadonta ta runtse idanunta ta fara hawaye. Dan dama Zaljamil banza ma fita yake a idanunta balle na kare kai. Nawal ce ta koma kusa da Zaljamil da ta ɗaura hannunta a kan cikinta tana kira, "Wayyo mom, cikina, mom, cikina." Ƙofar ɗakin aka turo da ƙarfi. Sarki Abubakar ne mai murabus da matarsa Fulani. Da ita ma ɗogaso ƙafarta ta yi ta taho duba Zaljamil. Ganin Zaljamil na juyi tana kiran cikinta ya sa hankalinsu gaba ɗaya ya tashi, har da mom, dan bata san plan ba ne. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" shine abin da sarki ke ta maimaitawa. Mom da Fulani ma haka. Sarki ne ya yi ƙarfin halin tambayar Nawal, "Tun yaushe take haka?" "Yanzu babu daɗewa ta fara," ta faɗa tana jan majina. Sarki mai murabus ne ya kalli bafadansa da suka zo tare, "Kira mini Yarima Jawad." Rusunar da kai ya yi, "Ba ni da ita ranka ya daɗe." "Ok, kira mini Faruk maza a waya." Da sauri ya kira mai martaba Sarki Faruk ya sanar da shi halin da ake ciki. Cikin rawar murya Faruk ya amsa, "Bari na kira Jawad ɗin." Wayar Yarima Jawad ce ta fara ringing. Kamar ba zai duba mai kiran ba, sai kuma ya ɗauki wayar ya duba. Mai martaba ya gani, don haka ya yi saurin ɗagawa don ta kusa yin miss call. "Hello," Yarima Jawad ya faɗa cikin kasalalliyar murya. "Sannu Jawad, ashe dama baka koma ka sake duba jikin Zaljamil ba? Yanzu baba ya kira ni akan gata can tana ciwon ciki. Haba Jawad, me yasa kake haka? Zaljamil ce fa." "Zaljamil ɗin Jawad? Amma na ga kamar baka damu da ciwon nata ba." Sunan da mai martaba ya faɗa Yarima Jawad ya maimaita a hankali. "Jawad ɗin Zaljamil." Ji yayi tsigar jikinsa ya tashi, he is speechless don haka. "Bari na je," ya faɗa wa mai martaba. "Yauwa Jawad, ni ma ga ni nan." Ji yayi gaba ɗaya hankalinsa ya tashi. A gurguje ya ɗauki first aid box ya canja shigarsa zuwa blue jeans. Lab coat ɗinsa ya zura ya fita da sauri. Ba wai wani sauri can ba, amma a yadda Yarima Jawad ke taka ƙasa kamar baya so, na tabbatar cewa sauri yake. Da sallama ya shiga part ɗin, ba kowa a falo, don haka direct ɗakin Zaljamil ya nufa. Ganin yadda take juyi tana murƙususu, Yarima Jawad ya ji hankalinsa ya tashi. Da sauri ya ƙarasa gabanta ya fara buɗe first aid box. Sarki mai murabus da Fulani da Momi suka fita don barin Yarima Jawad ya yi aikinsa. Nawal na gefen Zaljamil tana ta mata sannu. Zaljamil idanunta a runtse yake tana hawaye. A hankali Yarima Jawad ya fara duba Zaljamil. Kallonta Yarima Jawad ya yi, don ya fara zargin ciwon cikin da Zaljamil ke yi na ƙarya ne, kawai pretending ne. Idan ran Jawad ya yi dubu sai da ya ɓaci, don haka ya tattara kayansa ya fice daga ɗakin, ransa a ɓace. Yana fita ya ɗan saisaita yanayin fuskarsa, sannan ya ƙarasa inda su sarki mai murabus suke zaune, duk hankalinsu a tashe. "Jawad, ya ake ciki?" Ji yayi gaba ɗaya sun ba shi tausayi, lallai yarinyar nan za ta gane kurenta. Murmushin takaici Jawad ya yi, "Eh, na mata allurar bacci, sai dai ku bari gobe kwa zo ku ganta." "Shikenan Yarima Jawad, Allah ya bata lafiya." Bai amsa ba ya sa kai ya fice daga falon, zuciyarsa na baƙin cikin Zaljamil. Part ɗinsa ya nufa, yana shiga falo Bala ya tashi da sauri ya karɓi first aid box ɗin. "Barka da zuwa ranka ya daɗe." Yarima Jawad bai kalli Bala ba, don gaba ɗaya ransa a ɓace yake. Bedroom ɗinsa ya nufa yana takun ƙasaitarsa. Bala ne biye da shi a baya. Suna shiga Bala ya cire wa Yarima Jawad lab coat ya ajiye cikin wardrobe. Zama Yarima Jawad ya yi a kan kafet tare da bawa Bala umarnin zuba mishi abinci. Durƙusawa Bala ya yi ya jawo tire ɗin ya fara zuba masa jollof spaghetti wadda ta ji kayan lambu, sai farfesun kaza. Mixed fruit ɗin da Bala yake haɗa masa don baya son shan kowane irin juice. Zuba masa yayi ya ajiye, tashi yayi ya koma gefe, kamar baya so haka ya dinga cin abincin har ya kammala. Bala ya tattare wajen ya gyara komai. Kayan bacci Bala ya ɗauko wa Yarima Jawad ya ajiye a gefen bed, ya yi masa sai da safe ya fita. Kayan ya saka ya haye lumtsumammen gadonsa yana runtse ido yana tuna alƙawarin da ya yi wa Nawal na ice cream. Tunawa ya yi yana da shi a firij dama, saboda ita yake ajiyewa, kuma yana son ƙara ganin kyakkyawar fuskar Zaljamil duk da dai ta ɓata masa rai ɗazu. Tashi yayi ya cire kayan baccin ya zura jallabiya. Wayarsa ya ɗauka ya kira layin Momi. Bugu ɗaya ta ɗaga kiran. "Hello Yarima Jawad."
Wallahi fushi nake da kai, wato ta Zaljamil kawai kake ka manta Momi ko? Murmushi Yarima Jawad ya yi yana shafa sajen fuskarsa. I'm sorry Momi na, kin san mara lafiya na buƙatar a bashi kulawa, shine kawai, amma kun kwanta ne? A'a, dan Dad ɗin naka ma bai dawo ba, yana can wajen Sarki Faruk da Mai Martaba. Dariya Yarima Jawad ya yi cike da ƙasaita. Eh lallai, ba za ki gan shi da wuri ba. Nawal ta tafi ne? A'a, ta ce tare da Zaljamil za ta kwana, don Fulani ta zo duba Zaljamil amma Nawal ta ƙi binta. Murmushi Yarima Jawad ya yi, eh lallai yarinyar nan, wai menene manufarta ne? Momi gani nan. Ok, sai ka zo. Firij ya buɗe ya ciro robar ice cream guda biyu ya nufi part ɗin su Zaljamil. Da sallama ya shiga falo, Mom na zaune tana kallon labarai a Al Jazeera. Cike da fara'a ta amsa ya shigo, ya zauna a gefen Momi. Hira sosai suke yi suna dariya abin sha'awa. Zaljamil da Nawal zaune a bed suna hira. Anti Zaljamil, dan Allah ki tashi mu yi pillow fight. Haba Nawal, ki bari sai gobe mana. Please anti, ki tashi mu yi. Nawal ta ɓata fuska kamar za ta yi kuka. Kar ki mini kuka, tashi mu yi. Yes, that is my auntie. Tashi ta yi suka ɗauki filo suka fara guje-guje a ɗakin. Dariya suke sosai, zuciyarsu cike da nishaɗi. Yarima Jawad ne ya kalli Momi. Mom, ina su Nawal? Tana ɗakin Zaljamil. Ok, bari na je na duba ta. Miƙewa ya nufi ɗakin. Tun kan ya buɗe ɗakin ya ji hayaniyarsu. Nawal ta biyo Zaljamil da gudu ta nufi hanyar ƙofa. Yarima Jawad ya murɗe handle ɗin ya buɗe. Da sauri Zaljamil ta durƙusa a wajen ta riƙe cikinta. Baki da hanci Yarima Jawad ya buɗe yana kallon Zaljamil cike da mamakin wannan al'amari. Nawal kam da gudu ta nufo Jawad ta rungume shi. I miss you so much, Uncle Jawad. Miss you baby too. Ice cream ɗin hannunsa ta karɓa. Yauwa uncle, thanks. Bai ce komai ba, Zaljamil kawai yake kallo, da ya ga ta kasa ɗaga kai ballantana ta tashi daga inda take. Juyawa ya murɗe handle ɗin ya fita, still Mommy na zaune a falo, don haka ya mata sai da safe ya fice.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.